Sa mashi da to shi kenan, shi kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a suratul Ma'ida. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida aya ta 112. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da gaya mana kissan wato Annabi Isa alaihi salam da jama'ansa, da irin a tambayoyi wanda muka yi bayani, wato tambayoyi na ƙoƙari na kama da ƙurewa, ko da yake waɗannan mu'minai ne, shi yasa malamai da yawa sun kora tambayansu a matsayin ya zama tambaya ce ta ƙurewa. Suke cewa su waɗannan hawariyun ɗin suka ce ma Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, ko Ubangijinka zai iya ya sauke mana kaɓaki daga sama? Annabi Isa alaihi salam ya ce ku ji tsoron Allah in kun kasance mu'minai. Wato jiya muna maganan Maryama, a cikin abin da nake faɗi na yi kuskuren cewa a faɗin Maryam na suratu Maryam shine na ƙarshe, ina nufin na ƙarshe a cikin suratu Maryam. To amma duk da haka sai ya zama dama ce ta mu ci gaba da bayanin wannan nukta ɗin. Wato ita wannan zalika Isa ibn Maryama qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun ita ce ta ƙarshe a cikin wannan sura. Amma ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya tana suratul Tahrim. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ita ma tana ƙunshe da wasu sirrori, domin ita suratul Tahrim ita ce sura ta 66. Idan ka cire adadin wurud ɗin sunan Maryam a cikin suratu Tahrim, watan ka cire surori 34, za ta dawo da kai suratu Sajada. Har yanzu mun ƙara dawowa matsalan sujada ɗin, sura ta 32 Alƙur'ani. Sannan wannan wa Maryam ibnata Imrana ɗin kuma tana tattare da wani sirrin adadin wanda ya fi ma na 34 ban mamaki, wanda ya ta'allaka da ita sayyidatuna Maryam. Aya ta farko da aka fara ambatan Maryamu a cikin Alƙur'ani ita ce ayan Bakara. Walaqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa atayna Isa ibn Maryama ko wa atayna Isa ibn Maryama albayyinat wa ayyadnahu bi ruhil quds. Aya ta ƙarshe ita ce wa Maryam ibnata Imrana. Masanan wannan al-ijazul adadi din suka ce idan ka kalli wannan ayan ta farko din kafin Maryama din, daga farkon ayar zuwa Maryama din, za ka sami kalmomi 19 daidai. Haka ita ma wa Maryama ibnata Imrana, daga wa Maryama din abin da ya biyo bayanta za ka sami kalmomi 19 daidai. To saboda haka adadin 19 ma yana da alaƙa mai ƙarfi da Sayyidatuna Maryam. Adadin 19 mun sani shine adadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a sura ta 2 a sauka Alƙur'ani ko alaiha tis'ata ashar, alaiha tis'ata ashar. Sai kuma Allah ya ce mu kula, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika.
Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba, liyastayqina alladhina utul kitaba. To mene alakan adadin su da ƙarawa da sanya waɗanda aka baiwa littafi su yaƙini? Me alakan adadin 19 da sanya waɗanda aka baiwa littafi su yaƙini? To sai ka koma ka bincika menene sirrin 19 a cikin Alƙur'ani. Sai ka nemi wace sura ce sura ta 19. Aka samu suratu Maryam ita ce sura ta 19. Ita ce sura ta 19. Daga aya ta farko da aka ambaci Maryam a cikinta zuwa aya ta ƙarshe da aka ambaci Maryam a cikin sura. Aya ta farko, wasu fi kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Ko aya ta ƙarshe, zalika Isa ibn Maryama, kamar yadda muka faɗa, qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Ayoyi 19 ne su ma, 19 har yanzu. To za mu sauka mu koma suratul Alaq dan za mu ɗauko wata ƙa'ida da za ta dawo da mu suratul Maryam ɗin. In ka koma suratul Alaq, surar da ta fara sauka Alƙur'ani, za ka samu ita ma ayoyinta gaba ɗaya 19 ne, 19 ne ita ta fara sauka. A kalmomin sura, kalmomi a cikin sura guda 76 ne, guda 76. 76 shine 19 sau 4, 19 sau 4. Ina fatan mun fahimta da kyau. Haruffa a cikin sura, haruffan sura guda 285 ne. Haruffa 285. 285 shi ma shi ne 19 sau 15. 19 sau 15. Idan ka haɗa adadin haruffan da adadin kalmomin, 285 da 76 zai baka a 76 ko 86, 19 sau 4, 86 ko? Zai baka 361, 361. Ina fatan mun fahimta. 361 shine 19 sau 19. 19 sau 19 shine daidai adadin haruffan daga farkon suratul Muddathir zuwa alaiha kafin 19 ɗin, zuwa alif ɗin alaiha ɗin, daidai adadin haruffanta 361, wato 19 sau 19. Ina fatan mun fahimta da kyau. Idan ka koma suratu Maryam, ka bincika adadin kalmomin sura, adadin kalmomin sura zai baka 19 sau 19 sau 3 daidai, wato 1083, 1083, 19 sau 19 sau 3. Ina fatan mun fahimta. Haruffan suran zai baka adadin surorin Alƙur'ani 114 sau adadin samuwar sunan Maryam a cikin Alƙur'ani 34, shine 3,876. To haka dai 19 shi ma, yanda wancan 34 yake da alaƙa da sunan Maryamu a cikin Alƙur'ani, to haka 19 shi ma Allah subhanahu wataala ya rabbata shi da sunan Maryam. To in ka koma suratu Maryam ka bincika tajalliyat ɗin 19, to sai Allah subhanahu wataala ya ce liyastaiqina alladhina utul kitaba. Su waɗannan Yahudawan da suke inkari, suna faɗin mummunan magana akan Sayyidatuna Maryam alaiha salam, to su dawo cikin Alƙur'ani su lalibi asrar ɗin da ke kunshe da wannan 34 ɗin da wancan 19, sai su gane cewan Lamarin daga wajen Allah ne. Dan kamar yadda kullum muke faɗi, a waɗannan abubuwan ana faɗin su ba a ainihin su ba, su ba karatu ba ne, lissafi ne, amma suna taimakawa don ƙarin imanin mai imani. Wa yazdada alladhina amanu Imana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa.
إيمانا.
A nan aka ce alhawariyun suka ce ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama? Shin ubangijinka zai iya ya saukar mana? Malamai sun ta maganganu a nan wajen, saboda dai hawariyun musulmai ne, musulmai kuma ba za su ce shin ubangiji zai iya ba, su shakkan kudurar ubangiji, ko mu'minai ne su. To da haka sai malamai suka yi ta magana, shin a yastati'u ɗin nan menene ma'anan shi? Wasu ka ce a'a, ai yastati'u yana da ma'anan yastajibu. Shin ubangiji zai amsa in ka roƙe shi? Shin ubangiji zai amsa maka? Ba suna nufin zai iya ba, iyawa kan duk mu'mini ya san ba abin da Allah subhanahu wataala ba zai iya ba. An yunazzila alaina ma'idatan minas sama, shin ubangiji zai amsa? Nana Aisha ta ce a'a, ai gaba ɗaya ma wannan kira'an ba daidai ba ne. Ta ce ai daidan karatun shine hal tastati'u rabbaka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i. Hal tastati'u rabbaka, wato an share wani sashin jumla ne, kaman a ce hal tastati'u an tad'uwa rabbaka an yunazzila alaina, sai aka ce hal tastati'u rabbaka. A wancan 76 ne ba 86 kamar yadda na ce da farko. Hal tastati'u rabbaka, shin zaka iya roƙon ubangijinka ya saukar mana da ma'ida? Ba hal yastati'u rabbuka kamar yadda mafi yawan, kuma kamar ɗaya daga cikin ƙurra ina zaton Kisa'i ya karanta a haka din. Wannan zai kai mu zuwa ga wata mas'ala mai faɗi, amma dai ba wajen buɗe ta ba ne. Mas'alan a ƙira'a da abin da siyaki ya bayar da shi, wanda Abubakar ibn Miqsam da wasu suka tafi akan shi, sanannen magana ne. A babban malami At-Tahir ibn Ashur ya yi magana mai tsawo akan wannan matsalan a cikin muqaddimansa ta tara a cikin tafsirin sana'ar Tahrir wa Tanwir. To amma dai a ƙira'a mutawatira, ko a ce wanda ta fi shahara, ita ce hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina, illa malamai duka sun yi ta'awilin wannan, domin wasu suka ce a'a, ai su hawariyun sun yi hikayar abin da wasu suka faɗa musu ne, su sun zo wucewa ne suka sami mutanen wato Annabi Isa ɗin wanda suke masu imanin su bai kai matakin da ake nema ba, su ne suka tambaya suka ce ko ubangiji zai iya. To su kuma wa hawariyun sai suka zo suka yi wa Annabi Isa hikayar abin da waɗancan mutanen suka faɗa, suka ce waɗancan mutanen sun ce hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama, shin ubangijinka zai iya ya sauko mana da ma'ida daga sama na abinci, kaɓaki na abinci? Wato ba a cewa abinci ma'ida sai idan abin da aka ɗauko mai ƙafafu ne, kamar dining table haka. Amma idan ba mai ƙafafu ba ne ana kiran shi sufra. Sufra wato abin da yake kamar babban tire kenan wanda bai da ƙafafu. To suna nufin irin wannan wanda yake mai ƙafafu ɗin, wato babbar ma'ida ta abinci. Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Annabi Isa ya ce a'a, ku ji tsoron Allah mana. Akwai abin da tsoron Allah bai samarwa ne? Ai wanda ya ji tsoron Allah ba abin da ba zai samu ba. Ga can mun karanta laysa alal ladina amanu wa amilu salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilu salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. To in dai kun haƙƙaƙa maqamul imani, in dai kun haƙƙaƙa maqamul imani, in kuntum mu'minina, watan kun wuce, mun dai bayanin yadda makaman suke a baya ko, in dai kun wuce makamin na farko kuna kan makamin na biyu, to ku ƙara jin tsoron Allah don ku kai makamul ihsani, sai ku sami duk abin da kuke nema saboda hawa makamul ihsani.
Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Matukan kun kai makamin imani, to ku ƙara tsoron Allah dan ya hau da ku zuwa makamin ihsani, sai ku sami abubuwan da kuke so, ko aƙalla ku sami natsuwan zuciya da cikakken imanin cewa Allah mai iko ne a yin komai. Ku sami irin wannan ilimin na yaƙini. Bayan da kuna da ilimin na wato yarda, sai ku sami ilimin na shuhudi, kamar yadda za mu gani a baya. Na'am.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. Sai suka ce muna so mu ci ne daga ciki,
Mace da bakinka sai
muna so mu ci daga ciki,
ɗan kaɗan.
wa tatma'inna qulubuna, kuma zukatanmu su natsu, su sami natsuwa, wa na'lama an qad sadaqtana, kuma mu tabbatar da cewa lallai ka gaya mana gaskiya, wa nakuna
عليها من الشاهدين.
alaiha min ash-shahidin, kuma mu kasance daga cikin masu imani imanin shuhudi, daga cikin masu imani imanin shuhudi, wato mu wuce imani irin na ji, mu zama muna da imani irin na gani. Wato a nan sun lissafo dalilansu guda huɗu, amma saboda raunin himmansu sai suka fara da mafi raunin dalili, domin ɗan adam kullum zai yi magana yana magana da abin da ke cikin zuciyan shi. Saboda haka da za su yi magana, maimakon su fara da shuhudi ɗin, wanda yake daɗin shuhudi ya fi kowane daɗi kuma yana mantar da kowane daɗi, amma sai suka fara da ci, sai suka ce nuridu an na'kula minha, muna son mu ci daga ciki, saboda wasu suka ce saboda yunwa ya riga ya galabaice su, wasu suka ce a'a saboda dai suna nan mukhladuna ila al-ardi, saboda makamin su ne har yanzu suna makamin kafafa ne. Wa tatma'inna qulubun, kuma zukatanmu su sami natsuwa irin wancan wanda Annabi Ibrahim ya roƙa. Amma shi kaga bai ce wa akuna mina shahidina ba, saboda shi dama mina shahidi. Saboda haka Allah ma subhanahu wata'ala da ya ce arini kaifa tuhil mauta, sai Allah ya ce awalam tu'min, watan baka yi imani irin wannan imani na shuhudi ba ne? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Saboda komin makamin mutum a sanin Allah, komin makamin mutum a kusanci da Allah, to baya wadatuwa daga bukatan itmi'ina ne, baya wadatuwa daga buƙata zuwa natsuwan zuciya. Wa tatma'inna qulubuna ɗin nan, natsuwan zuciya bawa ba zai wadatu daga shi ba. Dan haka Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya nemi wannan itmi'ina ne. Amma su a nan sun ambaci itmi'ina din, amma a cikin siyaki. Farkon abin da suka nema shine dai su samu su ci. Wa na'lama an qad sadaqta, kuma muna son mu tabbatar cewa da gaske abin da ka faɗa mana na alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala, in muka bi shi zai ba mu kaza, in muka yi kaza zai mana kaza, mu tabbatar da wannan maganar naka cewan gaskiya ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai mana waɗannan abubuwan idan muka bi. Malamai sun ce a cikin almauruf na Nasara, wato littafansu, littafan Krista, babu kissan ma'ida, babu kissan cewa a cikin littafansu Injila sauran su, kamar yadda ka sani Injila littafi ne da aka zo aka rubuta shi daga baya, amma dai a cikin mauruf, a cikin iliminsu babu kissan sauko da ma'ida daga sama. Amma abin da nake so mu sani da farko shine Alƙur'ani shine masdari mafi inganci na kowane abu, kowace kissa. Kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kawunansu. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce maka shi kai ba kai ba ne, kai wane ne, zai yarda shi wane ne.
Ko? Ina yawan ba mu kissan mutumin da duk da hadisin bai inganta ba, amma ma'anan shi ya inganta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira da sunan mace, sai ya fara laluba jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasa nake yi, duk mutumin ya ruɗe. Ya ce wasa ake maka. Ya ce ai ra Rasulullahi, da ka kira ni da sunan mace sai na fara tunanin ko Allah ya canza halitta na ya mai da ni mace ne, saboda matsayinka da na sani a wajen Allah subhanahu wataala. Idan ka ce abu haka ne, to kafirai ma waɗanda ba musulmai ba sun yadda idan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune lafiya, ba wanda ya ga abokan gaba, ba wanda ya ga mayaka, ba garin da ya ba su labari, inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ga runduna nan ta zo tana bayan dutse gab da ku, ka san ba inda za a yi runduna ta iso har ta zo bakin gari, ba wanda ya ganta cikin mutanen gari, ko masu fita tafiya, ko irin bari da ake aika, ko a'a mutanen garuruwa da suke hulafa abokai na wannan garin da in za a biyo a zo za su ba da labari ce kai mun ga ko runduna ya nufo ko ta nufo garinku ko. To amma suka ce inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ba a sami wannan ba, zai ce masu ga runduna nan a bayan garin su, to za su yarda da shi. Kafirai ma fa kenan, to balle kuma mu'minai wanda suka yi imani da Allah subhanahu wataala. Saboda haka a wannan wato yarda ne na bashariya, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na wane dan wane, sun san shi mai gaskiya ne, mai amana ne, sun san in ya faɗi magana, magana la ya takhallaf. Saboda haka inda zai ce musu ko menene za su yadda, za su gaskata. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha min ash-shahidin. Wato mu zama mun daga cikin mukamin mu daga mukamin da muke na cewa sai dai ka ba mu labari, mu ma mu zama mun kai makamin shuhudi din, mun kai makamin yaqini na shuhudi. Mun san kuma kamar yadda na yi ta faɗa, makamin shuhudi shine makami mafi ɗaukaka a cikin makamin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Bawa ya zama yana da ƙarfin yaƙinin da yana shuhudin Allah subhanahu wa ta'ala da ayoyinsa da sifofinsa a cikin dukkan zarratul wujud. Wato baya kallon waɗannan samammun abubuwan, yana kallon tasrifin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin komai da komai. Na'am.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا، مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. النبي عيسى عليه السلام يتشي يا الله أبنججم أنزل علينا مائدة من السماء، كسوكر منا da wannan ma'ida ɗin daga sama, takunu lana idan, wanda ranan saukan zai zama mana idi ga na farkonmu da na ƙarshenmu, kuma ta zama mana aya daga wajenka, kuma ka azurta mu, kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Annabi Isa alaihi salam bayan ya ce masu ji tsoron Allah, in sun kasance mu'minai ba sai sun nemi ayoyi ba, Allah subhanahu wataala in suka ji tsoron Allah zai ɗaukaka makamin su zuwa makamin da suke so, har wato makamin shuhudi da suke nema ko makamin yaƙini ɗin da suke nema, Allah subhanahu wataala zai kai su. Da suka matsa akan suna so, wasu malamai sun tafi akan cewa ba a saukar da ma'idan nan ba, ba a saukar ba. Kamar Mujahid da Hassan sun tafi akan ba a saukar saboda Allah subhanahu wataala da ya tsoratar da su, sai suka ce a bari ba sai an saukar ba. Amma dai wasu kuma malamai mafi yawa jamhur sun tafi akan cewa an saukar din. Annabi Isa alaihi salam ya ce ya Allah ka saukar mana da ma'ida wacce za ta zama mana Eid. Watan Eid din Saboda ranan da ka bayyana ayar ka ga mu'minai da fasikai, ga maɗaukaka da ƙasƙantattu, ga musulmai da kafirai. Ran da ka bayyana wannan ayan naka ya zama mana ranan idi, ranan murna, ranan biki. Kaga shi Annabi Isa alaihi salam ba su sun roƙi abinci, nuridu an na'kula minha. Shi kuma saboda yana da wato makami maɗaukaki cikin sanin Allah, ya san ba abinci ake nema ba, arziki ake nema, arziki ake nema. Sai ya ce warzuqna wa anta khairur raziqin. Na arziki ake nema. Ina fatan mun fahimta. Bawa zai iya cin abinci ya zama masa cuta, amma idan ya zama arziki ne ba zai zama cuta gare shi ba. Kuma wannan yana cikin abin da yake damun mutane da dama wajen roƙon Allah subhanahu wataala. Muna yawan faɗa cewa da yawan mutane suna ruɗuwa da bayarwa na ijab, ba su kallon bayarwa na salbu. Wato Allah subhanahu wata'ala zai baka gida, ya baka kuɗi, ya baka abinci, ya baka duk abin da za a baka. Wannan bayarwa ne. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke maka damuwan da in ka shiga gidan zaka kwanta ka huta, ya ɗauke maka damuwan da ba za ka shiga gidan kuma ka ɗauki bindiga kana leƙe ta windo ba. Shi kuma wannan arziki ne na hanawa, wato Allah ya hana maka damuwa, ya ɗauke maka damuwan da tunanin masu bashi ma da matsaloli da sauransu ba zai hana ka bacci ba. Shi ma wannan arziki ne mai zaman kansa. Ya baka abinci, ya ɗauke maka cuta daga cikin abincin, ya ɗauke maka cuta, ya zama in ka ci abincin, abincin ya zama lafiya, ya zama ni'ima gare ka. Shi ma wannan wani arziki ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah yana da ni'imoma kala-kala, kuma daga cikin daqa'iqu ni'amillah, wato ni'imomin Allah masu dukka a cikin, ina nufin ni'amun rububiyya, ba shakka ni'imomin Allah na rububiyya, galiban duk abin da ya fi amfani ga ɗan adam na abinci, to shine abin da kowa da kowa zai iya samu. Shine abin da kowa da kowa, kowane ɗan adam zai iya samun wannan abin. Duk abin da sai wane da wane suke iya kaiwa gare shi, to amfaninsa ga ɗan adam yana raguwa ne gwargwadon yadda ya zama wanda za su iya samun shi sun yi ƙaranci. Haka kuma a cikin abinci ɗayan ma in ka same shi, duk abin da ya fi rashin daɗi a cikinsa galiban, to shi ya fi amfani. Duk lokacin da daɗi ke ƙaruwa, duk lokacin da amfani ke raguwa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana balancing cikin ni'imomi da yake yi wa bayi. Gwargwadon yadda abu mai daɗi yake ƙaruwa, in ka ɗauki lemu, gwargwadon yadda kake ƙara shiga cikin shi zuwa wajen abin da duk ya fi daɗi, gwargwadon yadda amfani yake raguwa. Ko masara da dawa, ba mun faɗa ba kwanan nan a nan ko wajen karatun Muwaɓɓa ne, idan ka cire ɓawon bayan, ɓawon bayan shine amfanin, kana cire shi kana rage masa amfani ne ko? To haka Allah subhanahu wataala yake raba ni'imominsa ga bayi. Da haka su ba su san wannan ka'idar ta arziki ba. Allah subhanahu wataala ya baka arziki ba dole ya baka kuɗi ba. Allah ya baka arziki ba dole ya baka irin abincin da kake tunanin kana so ka ci. Dan in ka ji ana maganan kaɓaki da sauransu, zai yi Allah subhanahu wataala ya sa arzikin cikin wani abu wanda yake zaka ci kaɗan ne, amma Allah subhanahu wataala ya albarkace shi. Dan haka Annabi Isa alaihi salam sai ya canza addu'an saboda muƙaminsa. Yace Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Wasu malamai suka ce idan li awwalina wa akhirina ɗin nan yana nufin a ranar Lahadi, shine domin ranan ma'ida din ta sauka, shi yasa kuma ranan ta zama masu idi, wata ranan da ake nuna godiya ga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, ake bayyana godiya ga ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk wata rana da mu'minai suka ware domin nuna godiya ga ni'imar Allah ana kiran ranan idi. Amma a musulunci, a istilahi, maganar mu na istilahi na jiya, a istilahi ba wasu ranaku da ake kira idi sai guda biyu, Idul Fitri da Idul Adha. Amma ba laifi ba ne, ba laifi ba ne mutane su kira wata rana idi ba kira na istilahi ba, ba su ba shi hukunce-hukuncen idi ba, irin wanda ba a azumi a ranan, ba a kaza, a akwai kaza, a'a, a fita a yi sallah da sauransu, a'a, kawai dai suna nufin ranan murna, ranan murna. A to wannan kuma ba wani abu ba ne a babin lugha, a babin itlaq na harshe, kamar dai yanda muka yi bayani a jiya. Wa ayatan mink, kuma ta zama aya ce daga wajenka ga waɗanda suka kafirce suka butulce. Warzuqna wa anta khairur raziqin. Ya Allah kuma ka azurta mu, domin idan Allah ya baku abinci bai azurta ku ba, sai ya zama ba ku gaji da wahala ba. Amma in Allah ya baku abinci ya azurta ku, shikenan sai abincin ya zama arziki gare ku har abada, sai ya zama za a yi ta ci ba zai kare ba har abada. Domin ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, ko sai zama babu ranan da zaka rasa saboda arziki ne daga wajen Allah subhanahu wataala, kai ne mafi alkhairin masu azurtawa. Na'am, qala Allah.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, zan saukar maku da ma'ida ɗin, amma fa duk wanda ya kafirce bayan wannan, to zan azabtar da shi azaban da ba zan azabtar da wani daga cikin halitta ba gaba ɗaya, wato azaban da babu irin shi. So da mun sani in aya ta sauka mutane suka kafirce, to Allah subhanahu wataala yana saukar da azaban shi ga mutane. A wannan yana cikin dalilin da wasu malamai suka ce ba a saukar da ayan ba, domin da an saukar da ma'ida ɗin, to ai da Allah subhanahu wataala ya azabtar da su in suka butulce bayan nan. Domin duk in Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, mutane suka kafirce suka butulce, to abin da ke biyo bayan wannan shine damar, azabtar da wannan al'ummar. Da haka wasu suka tafi akan cewa kamar yadda ya ce su Mujahid da Hassan cewa ba a saukar din ba. Da aka faɗi wannan ayan, inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, sai suka tsorata, sai suka ce a to a bari ba sai an saukar ba. Wasu kuma suka ce a'a, ba fa wani abu ne minas sama'i ɗin nan, ba wani abu ba ne, arziki ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi a wato cikin su mannuwa salwa da makamantan waɗannan. Watan abubuwa ne Allah ya saukar da su daga sama, amma bambanci wannan kawai zaka ɗauka a yanda yake ka ci, ga kuma man nan a jikin itatuwa kawai zaka kaɗe su ka sha. Wallahu alam. Wato dai suna mamakin a ce ma'ida ce aka sauko da ita daga wani jito, amma kamar yadda muka faɗi a jiya, sauko da ma'ida daga sama a hannun mala'iku bai kai mamakin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya hannunsa cikin abinci, abinci ya yawa ya ishi kowa da kowa. Mun san hadisin Jabir ibn Abdullahi ko? Shi kan ba ma sanya hannu aka yi ba, faɗiya aka yi ba. Kawai dai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a ciyar da kowa da kowa. Aka dinga baiwa mutane khubz da nama har sai da ya ishi kowa da kowa da yake wajen. Abin da bai fiye ishi mutane ƙasa da 10 ba, sai da ya ishi mutane sama da 1000. Sallallahu alaihi wa sallam. Mun san wato hadisai dai na yawaita abinci ko na sanya abinci yayi albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ga sunan dai a duk cikin su ya hau da suna. Ga hadisin Abu Huraira nan ko sananne, wanda ya zo Sayyidina Umar ya zo wucewa yayi masa tambaya a wata aya, Sayyidina Umar ya bashi amsa ya wuce, bai fahimci cewa yana so ya gan shi ya gane yana jin yunwa ba ne ya bashi abinci.
Sayyidina Abubakar ma ya zo wucewa ya ƙara masa tambaya a ayin Qur'ani, ya ba shi amsan da ya tambaya ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya ganshi, bai ma bari ya tambaya ba, ya ce a bahirrin, ya ce na, ya ce ta'ala, ya ce ta'ala, ya ce zo tare da ni. Au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aka je gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abin da ake da shi, duk dai mun sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Huraira, a ba kowa cikin ka mabukata, a cikin mabukata. Abu Huraira ya kalli nono, yaga shi kadai zai iya kafa kai ya karar da shi ya aje kwano, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayan shi mabukata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ya kira duk mutanen siffa gaba ɗayan su su zo. Da suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa Abu Huraira to ya fara basu. Abu Huraira yana basu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na makota ba, dan nonon da aka kawo na makota ne wanda sai kawo gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wanda suke sha na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya sha ya cika ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba wannan. Abu Huraira na ganin za su ƙara, to amma sai ga nonon baya raguwa. Duk sai da aka kewaya da kwa da kwa. Hadisin Bukhari da Muslim fa nake karantawa, hadisin Bukhari da Muslim nake karantawa. Sai da aka kewaye kowa da kowa ya sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa saura ni da kai. Ya ce eh haka ne ya Rasulullah, saura ni da kai, saura kai da ni, ko kai sannan ni ko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sha. Abu Huraira ya sha radiyallahu anhu. Nono yana nan yanda yake, ce ka ƙara. Ya ɗaga kwano ya ƙara, nono yana nan yanda yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ƙara, ya ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ƙara, ya ce wallahi ba wajen sha ya Rasulullah, ba waje. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kwanan sai ya shanye na makota ɗin da suka kawo ainihin abin da ke cikin kwanan. Yanzu wannan daga kyautan Allah ne aka kawo, to kuma da sun kai su dubu nawa ne, da haka za su ta sha daga minahar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ai wannan ya fi mamaki ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannu a cikin ruwa, ruwa ya taɓa bugowa a cikin randa, a cikin tulu, kowa na ɗiba yana cika kayansa, kuma tulu yana nan yanda yake, bai ƙaru ba bai ragu ba. Ya fi mamaki. Ya je ya shiga cikin gonan, cikin dabinon Jabir, ya ce masu bin sa bashi duk su kwashe abin da suke bin bashi, dabino na nan yanda yake. Ya fi mamaki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka lallai Annabi Isa ya yi wannan, kamar yadda muka ce malamai sun yi saɓani akan ya faru ko a'a Allah subhanahu wataala bai saukar ba saboda tsoratarwa da yayi, suka ji tsoro suka kwabu suka ce to shikenan kar a saukar, saboda da an saukar din da an azabtar da su, in an azabtar da su da an karar da su, da ba su iso zuwa gare mu ba. Za mu haƙura haka nan saboda mu raba abin da muke da shi. Insha Allah gobe za mu ƙarasa abin da ya rage na sura ɗin. Allahu a'lam. Kuma waɗannan a kawo duka tambayoyin na yau don ya zama gobe babu tambaya. A wannan ya ce mutum ne ya zauna yana fuskantar alƙibla yana karatun alƙur'ani ko yana zikiri ko yana addu'a, sai ya sami tsawon lokaci ya ji ƙafafuwansa sun takura suna ciwo. Shin zai iya miƙe ƙafafuwansa zuwa alƙibla ya ci gaba da addu'o'i? Ba wanda ya hana shi miƙe ƙafafuwansa zuwa alƙibla, babu, illa kawai wasu ne a babin ladabi ba za su iya ba, amma ba wai shari'a ce ta ce kar a miƙe ba, amma dai ladabi ne. Da mutane da yawa wanda suke zaune a garin Madina, idan aka ba su ɗaki, mutane da yawa in sun je Madina, in aka ba su ɗaki a hotel, ko da ƙafafunsu a gadonsu yana kallon rauda, to za su juya gadon ko kuma su ƙi kwanciya a gadon. Za su juya gadon, ƙafafun ya zama ba yana fuskantan sun nuna wa rauda tafin ƙafa ba. Za su juya gadon nasu a ɗakin, ko kuma su ƙi kwanciya a gadon, su ta kwana a ƙasa. Saboda babin ladabinsu, a ganinsu ladabinsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su iya miƙe ƙafafu, ba za su iya maddin ƙafafunsu ittijahin barihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ladabi ne, amma dai ba abu ne da ake so mutum ya zauna tare da zuciya, amma kada ya mubalagan da zai fita daga cikin addini kuma.
Kuma kada ya takura kansa, wanda suke yi suna yi ba tare da takura ba. Mutum ya niƙa gari ya yi fidda kai da shi ya bayar, inda ya kai awon fidda kai ɗin shi kenan, ya kai sa'i ɗin. Wannan ya ce shari'a ta hana mace ta kwana ta yini a wani gari ba tare da muharrami ba. Akramakallah, ya meye hukuncin 'yan mata da ake tura su jami'a su zauna su yi karatu? To kila ana lura da ka'idan arrufqatul amina ne. Kaga ai wasu malamai suna ɗaukar arrufqatul amina a babin muharrami ko a matsayin muharrami kamar ga mai zuwa hajji. Sai dai shi wannan da yake a babin lalura ne. Ake magana arrufqa amina ba a babin tafiyan da ba ta lalura ba. Wannan dai duka abubuwa ne da boko ya zo da su, da boko suka zo da shi. Allah ya taimake mu. Ba zan iya cewa kai tsaye ba haramun ne ko kaza ba, amma dai a yi ƙoƙari ya zama an kiyaye masu mutuncinsu, an kiyaye masu addininsu. Kuma a babin saddu zari'a, wannan dai magana ne da mun yi shi da yawa a baya. Shi yasa ma yanzu mu muke ta ƙoƙari mu samar da jami'a ta mata zalla ma, wanda zai zama gwargwado mun ba da gudunmuwa, duk da mutane kowa yana da irin yadda yake kallon abin, amma mu almajirai da yake muna sanin gwargwado, muna sanin menene haƙƙin Allah akan bayinsa. To yawanci shi yasa muke kasa natsuwa, amma ba aikin mu ba ne. Inda wanda ya kamata su yi aikin sun ɗauka sun yi abin su, mu insha Allah za mu zo mu yi wa ɗalibai wa'azi, mu masu nasiha. Amma wanda ya kamata su yi, idan ba su yi ba, to ba za mu kuma iya sa ido ba. Dole mu tashi da ɗan ƙaramin ƙarfin mu, duk da ba wai ƙarfin muke da shi ba, mu yi abin da muke ganin zai yarda da janibin Allah subhanahu wataala. Wannan ya ce shin suna Mubina mace ko Mubinu namiji ya halatta? Ni dai ban ga wani illan shi ba, sai dai kawai da yake yana nufin bayyana to, amma bayyanawa danganta da abin da ake nufin ana bayyanawa. Wannan ya ce yana son a sa malam ya sa mana karatu ko da sau ɗaya bayan magriba ko bayan sallar la'asar. Ina da lokaci na karatu bayan magriba a wannan masallacin, amma tsawon lokaci ba mu yi ba saboda dalilai. Muna fatan Allah ya ba mu iko bayan Ramadan mu ci gaba. Tafiye-tafiye ne yake mun yawa, to sai ya zama karatun wannan satin ayi, wannan satin ba a yi ba, babu daɗi. Amma idan Allah ya ba mu iko muka ɗan sami istikrar gwargwado, insha Allah za a yi. Amma muna yi da rana wannan kam gwargwado ana ɗan zama ana yi. Wannan yana magana akan yana son a yi mashi bayani akan wajabcin zakatul fitri. Lallai zakatul fitri wajibi ne ga duk wanda yake da abin da zai ci da iyalinsa, wajibi ne ya fitar da zakatul fitri ya a kansa da kuma duk wanda ya zama mashi wajibi ya ciyar da shi, kuma ya zama an bayar da ita tun daga irin su jibi haka, saboda wanda zaka ba ya zama ya tanada. Tana zama wajibi daga ganin wata, da an ga wata na Shawwal har zuwa kafin a tafi masallaci. Da an tafi masallaci mutum bai bayar ba, to ya zama ya yi laifi. Wato zan ana so ka ba wanda zaka ba ne shi ma ya zama ya dafa ya ci kafin, ko ya shirya shi dai akalla yanda iya dawo masallaci zai amfani da shi. Wato ba duk wanda ya zama wajibi, duk wanda kake ciyarwa, duk wanda kake ciyarwa, duk wanda yake ƙarƙashin ka zaka fitar masa. Wannan ya ce idan ya sallan tarawihi ya isa ya raye dare koko sai ya raye daren gaba ɗaya? A'a, ai ba wanda ya ce in kai sallan tarawihi ka raye dare, Allah ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya miƙe dare da raka'a biyu ba za a rubuta cikin gafalallu ba. Wannan ya ce yana tambaya akan mutumin da ya yi mafarki yana kaman biyan buƙata haka da iyali ko wani abu. Menene hukuncinsa? To ai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufi'atil aqlamu an thalathin, ko a ciki ya ambaci mai bacci har sai ya farka, Saboda mai bacci ai ba ya da hukunci ko har sai ya farka. Wani ya tambaya, shin za a iya gina masallaci da coci a waje ɗaya, masallaci a ƙasa, coci a sama, ko masallaci a sama, coci a ƙasa? Bai halatta ba, bai halatta ba. Shi masallaci ba wai ɗakin masallacin ne kaɗai masallaci ba, ƙasan shi har ko zuwa mita nawa ne duk sashin masallaci ne, saman shi har zuwa mile ko nawa ne duk sashin masallaci ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka masallaci yana da wannan ƙadasan. Sai dai kuma musalla wannan da ake yi kamar a cikin hotel, a ware wani waje a yi musalla, wannan daban. Amma masallaci da za a gina shi a matsayin masallaci, to bai halatta kuma a je. Yanzu akwai wanda suke nan suna ta ƙoƙarin wai su kusantar da addinai, saboda haka sai a yi wajen ibada guda ɗaya, a musulmai da waɗanda ba musulmai ba duk za su zo, duk masu bin addinan Annabi Ibrahim, afwan, ba addinan Annabi Ibrahim, masu addinan da suke jingina kansu da Annabi Ibrahim alaihi salam, sai za su zo su yi ibada a wannan wajen tare. Wannan ba ya da asali gaskiya, ko da yake ba laifi ba ne idan waɗanda suke ba musulmai ba sun zo sun yi ibadansu a cikin masallaci da izinin shugaban al'umman musulmi. Ba laifi ba ne shugaban musulmi ya ba su dama ya ce ga waje nan, ku koma gefe ku yi ibadanku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙa ba nasara Najran dama su yi ibadansu a cikin masallacinsa mafi ɗaukakan masallatai, ya riƙa ba su dama su yi ibadansu. To wannan sultanul musulmi zai iya ba waɗanda ba musulmi ba dama su yi ibada, amma ba ya zama waje ne wato ga nan na ibada ne amma kowa zai shigo ya yi ibadan shi a ciki, a musulmai su yi, waɗanda ba musulmai ba su yi, a wannan bai yi ba. Ko kuma a ce a ƙasa na waɗannan, sama na waɗannan, sai dai a babin lalura. Shi kuma lalura ka san ana kaddara shi da gwargwadon abin da aka kaddara shi da shi. Wato na ce lalura a bi'an da musulman suna neman inda za su yi sallan ko yaya suka ɗan samu, ya zama su an kara su ne aka ba su bayan da za su yi. Wanda ya ce wasu hikimomi ko addu'o'i ya kamata mutum yana yi domin neman haddan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin halal, cin halal da barin saɓan Allah. Ko? In ji Imamu Shafi'i, shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Saboda haka barin saɓan Allah da cin halal shine mafi girman abin da mutum zai yi a domin gujewa saɓan Allah, domin samun abin da yake nema na hadda. Sannan ina so in gaya mana wani sirri tare da hadda. Shi fa mafi yawan mutane, fiye da 75 bisa ɗarin mutane, suna da ƙwaƙwalwa mai kyau da za su iya haddace komai. Shi abin da yake hana hadda, abin da yake hana hadda ka haddace, rashin concentration. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da zaka ba concentration to zaka riƙe. To bambancin mutane cikin me suke lokacin da suke karatun, kwakwalwansu na ina. Abin da yasa zaka ji ana cewa babba bai iya hadda, saboda babba yana karatu, yana ƙoƙarin ya haddace, kwakwalwar na can na lissafin cefane, rigingimun ofis, rigiman alaka kaza, rigiman alaka kaza, ba zai sami concentration da kwakwalwan akan abin ba. Amma matukan ƙwaƙwalwa yanda Allah ya yi ta, matukan ƙwaƙwalwa za ta yi tarkizi na minti 1 akan abu, za ta riƙe shi. Ina fatan mun fahimta. Haka Allah ya ƙwaƙwalwa. Kwakwalwan nan, watan ayoyin Allah da ke cikinta, abin mamakin da ke cikin ƙwaƙwalwa, ni ba layi na ba ne, ina dan jin tsoron in faɗi, amma abin mamakin da ke ciki, la ilaha illallah, watan ya wuce duk tasawurin ɗan adam. Abin da ake nema kawai da ka iya farrage zuciyanka daga komai, ya zama baka tunanin komai, baka shagala da komai, hankalinka ya natsu akan abin da ke gabanka nan kana son ka riƙe, to da ka kalle shi minti 2 za ka riƙe shi. Abin da zai hana ka riƙewa kaɗai Ƙwaƙwalwan ta tafi wani waje. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa malamai suke da tsarin kaɗan yi concentration na mintuna, sai ka dawo kaɗan yi tunane-tunanen ka, kuma ka dawo da duk abubuwan da za su taimaka. Shi yasa ake tafiya daji, shi yasa ake zuwa kogon dutse, shi yasa wato duk dai ake waɗannan abubuwan da za su hana ƙwaƙwalwa shurud, wato abubuwa su riƙa ɗauke hankali. Matukan abubuwa ba za su ɗauke hankalin ƙwaƙwalwanka ba, za ka iya tattara ta na minti 3 a cikin abu ɗaya. To duk abin da ka sa idonka a kan shi, kana ƙoƙarin riƙe shi, ƙwaƙwalwanka na kan shi gaba ɗaya, himman kana tattara a kansa, to za ka riƙe ɗin. Haka Allah ya yi ƙwaƙwalwan ɗan adam. Allah ya taimake mu. Muna tambaya hukuncin kabarbarin sallah lokacin sujada da ruku'u da sauransu. Sunna mana, sunna ne, sunnoni ne na sallah. To, wannan tambaya ce mai muhimmanci wallahi ƙwarai. Ya ce wani mutum ya kashe masa ‘yan uwa, kuma yanzu haka gwamnati tana shirin sakin wannan mutumin. Ina jin irin wanda ake me ake cewa a mai da su cikin al'umma ɗin nan ne bayan an ƙara tasfiyan su, reintegration ɗin nan. Ya ce yanzu in ya gan shi ya zai. To, wato wannan yana daga cikin kurakuran wannan program ɗin na gwamnati. Maimakon a muhimmanta sulhu, musalaha, sulhu, waɗanda aka yi wa abin, a zo gwamnatin ta zo ta roƙe su, ta lallashe su, don Allah ku yi haƙuri ku yafe wa mutanen nan. Sai aka shagala da masu laifin, ana ƙoƙarin dai a yi ƙoƙari a yi deradicalizing ɗinsu. Daidai ne, deradicalization daidai ne. To amma ba abin ƙi ba ne, amma waɗanda suka ji wa rauni fa, suka kashe wa ‘yan uwa, suka kashe wa masoya, suka kashe wa iyaye da ‘ya'ya, cikinsu ake so a dawo da su. Su ba su da haƙƙi ne su ma a zo a lallashe su? Ya kamata lokacin da ake ƙoƙarin deradicalizing waɗannan, a kuma yi duk abin da za a yi a lallashi waɗancan su ma. Sawa'un ta hanyar kyautatawa ne, sawa'un ta hanyar roƙo ne, ta kowace irin hanya. Ina yawan faɗi, mu a nan Afirka aka sami model na sulhu wanda ba a taɓa samun shi ba a tarihin ɗan adam, in dai ba a sulhul Hudaybiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Ko mutane cikin kwanaki kaɗan suka kashe daga cikin ɗaya ƙabilar fiye da mutum miliyan 1. Kusan kowa da kowa, duk wanda aka samu an kashe illa ƙalilan, amma duk da haka suka iya dawowa suka zauna suka ce a yafe wa juna a Rwanda. Aka kuma yafe wa juna, suka ci gaba da rayuwa. Ga ƙasan ta zama yanzu sai dai mu riƙa kallonta muna lashe baki. Abu da yawa za ka faɗa a ce sun fi kowace ƙasa a Afirka, ƙasan da ta fi kowace ƙasa tsafta, ƙasan da ta fi kowace ƙasa rashin crime, rashin ɓarna, ƙasan da ta fi abubuwa da yawa. To, za mu iya mu ma idan har su ba ma addini sai dai Afirkancin. To mu ga mu Africans ɗin ne, dan 'yan Afirka suna da ni'ima mai yawa. Su mutanen da aka san su dama da sulhu. Shi yasa akwai wani zaka ji wani mawaƙi Malam Akilu Aliyu yana cewa ka daura babbar inuwa, yana sifanta ilimi ne. Amma abin da ake nufi itaciya ce wadda magabata ke zama a ƙarƙashin ta su sulhu tsakanin masu husuma.
Duk inda aka sami saɓani, za a zo a zauna ƙarƙashinta, za a yi sulhu tsakanin wanda suke husuma. Saboda haka muna da models da yawa da za mu yi aikatawa. Gaskiya ya kamata yanda hukuma take muhimmanta masu laifin nan, ta deradicalizing ɗinsu, ta reintegrating ɗinsu, to kuma a muhimmanta waɗanda aka yi wa laifin su ma a lallashi zukatansu. In ba haka ba, da sauran rina a kaba, da sauran rina a kaba. Ya wajaba a yi wannan, kada kuma su dawo a fara intiƙami, wani wanda yake ganin shi bai yafe ba ya intiƙami, fitina ta ƙara tashi, a zo a kama shi a ce shi kuma ya koma shi ma ɗan ta'adda. A nemi mutanen nan a lallashe su. Mutane da yawa sun san wanda suka yi masu abubuwa, wasu kuma suna nan suna ganin su ma an fito da sun an sake su suna yawo, suna tsoron su yi masu wani abu, tsoron abin da zai faru da su, amma zuciyansu tana nan a cike da waɗannan wanda suka yi masu ba daidai ba. Saboda haka gaskiya ka sani kuma Allah subhanahu wataala yana son sallamawa da aminci da sulhu na zukata ne, ba na tilas ba. Sallamawa da sulhu da aka yi shi na tilas, da dama ta samu na barna za a yi barna. Saboda haka lallai ya kamata a yi sulhu. Wannan shine exactly abin da yake faruwa yanzu a banditry. Kuma ko da yake ba wai na ce ɗaya daga cikin dalilan shi ne, ba na ce shi kaɗai ba ne, dalilai da yawa na banditry, amma dai daga cikin dalilai su waɗannan Fulani suna ganin an cutar da su a baya, an masu kaza, an masu kaza, an masu kaza, saboda haka yanzu sun sami dama za su rama. Da yawa daga malamai ma na zauna da su, malamai daga cikin Fulani suna ƙoƙarin su justifying abin da bandits suke yi, cewa fa ramuwa ne, an masu ne suke ramawa. To kaga wace shari'a ta ce ka rama abu akan wanda ba shi ya maka laifi ba? In ma har za ka rama, a wace shari'a in ba shari'an dabanci da dabbanci ba? A wace shari'a ce za wani daban zai maka abu ka rama akan wani daban? Saboda haka a sulhu yana da muhimmanci. Kuma malamai da sarakuna, matsalar da muke samu, gwamnati ba ta muhimmanta jagororin al'umma sai idan za ta yi campaign ko tana da wata maslaha da ya shafe ta. Amma da za a muhimmanta tsarin ginin al'umma, ko kuma an maida jagororin al'umma su ne jagororin siyasa. Jagoran siyasa jagora ne, amma akwai wani jagoran ban da shi. Akwai sarakuna, suna da matuƙan muhimmanci da wanda suke ƙarƙashin su a tsarinsu, dagatai ɗin nan, masu unguwanni, menene, in an naɗa nagartattu, ba a naɗa mashaya marasu tarbiyya ba. In an naɗa nagartattu suna da muhimmanci. Rannan muna magana da wani mutum a Morocco, a wani gari, ina zaton a Rabat ne, sai muka ga duk anguwan da muka shiga, ɗan sandan da yake bada hannu sai ka samu shekara 40 ko 30 shi ne yake bada hannu a wannan wajen, ba a canza shi ba. Shi ne shi kansa. Saboda haka kowace mota, kowane gida, kowane fuska ya sani. Da ya ga baƙon fuska zai ɗauko takarda da biro ya rubuta, ƙarfe kaza daidai minti kaza baƙuwar mota ta wuce, ko zai reporting da ɗan abin maganansa, mota baƙuwa ta wuce ta wajen nan, saboda ya san kowa da kowa. To shine amfanin tsarin mai anguwa da sauransu. Mai unguwa ya san kowa, ya san ɗan gidan kowa, ya san mai gidan, ya san komai da komai na wannan unguwa, kuma yana reporting ga na samansa, haka haka har zuwa sarki. Haka malamai su ma suna da muhimmanci, saboda mutane suna kai komawa zuwa gare su tilqa'iyan. Da an ce malami ne, shikenan al'umma tana son shi, tana komawa da matsalolinta zuwa gare shi, tana neman mafitan damuwanta daga wajensa. A muhimmanta waɗannan, a ba su muhimmancin da ya dace, a daina kuma shigar da siyasa cikin naɗa su da cire su, da ɗaga su da sauke su. Idan aka yi wannan, abubuwa za su gyaru. Amma matukan ba a yi wannan ba, a irin zamantakewan da muke yi, to ba mu ga ranan da ta'addanci zai ƙare ba. Amma inda da nagartaccen tsari na shugabanci da bibiya da sauransu, abubuwa da yawa ba za su faru ba. To amma matsaloli ne, abubuwa ne sun zo sun kwakwance kaya, duk sun kwakwance a hakan. Allah ya gyara mana. So akwai matsala gaskiya. Wannan maganar da bawan Allah ne yake gaskiya muhimmiyar magana ce, kuma wanda gaskiya ya wajaba hukumomi Duk da wannan su aikin sojoji shine wannan janibin na deradicalization, ba aikin su ba ne su zo su shiga cikin jama'a talakawa su ce masu su yafe. Wannan aikin hukuma ne ta samar da kuma wasu ajiza ɗin, ta samar da wasu tsare-tsaren na sulhu ɗin. In an dawo da mutane a tabbatar an yi sulhu, wanda aka yi wa laifi su ce sun yafe, su rungume juna, su yi kuka, su yafe, ya tabbatar ba zai ƙara ba shi wanda ya laifin. Shi kenan. Wasulhu khair wala in sabartum lahuwa khairun lissabirin. Ko shi kenan. Amma matukan ba a yi wannan ba, yana ganin kila an dawo da shi, an bashi sabuwar riga, an bashi jari, an bashi kaza, shi yana nan cikin talauci, shi da aka cuta. To da sauran rina aka ba. Allah ya gyara mana. Za mu haƙura haka nan, duk da sauran tambayoyi, amma za mu bar su sai gobe insha Allah. Ban so a ce gobe da tambayoyi ba, amma dai haka Allah ya tsara. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.